Jiya kusan war haka muna majalisi a ƙofar gida, muna ta tattaunawa, haka ne kuma nan game da yara masu tallan tafasa. Tafasa, ka san dai abubuwan da suka faru a baya, an ji an ci tafasa, amma a dafa tafasa a ƙulla shi a dinga bi gida-gida ana tallan tafasa. Jiya kusan war haka a hiran da muke ta yi kenan. Ga sunan 50-50. Yaran da aka sayi tafasan, in ka ga farin cikin da suka shiga, duka tafasan da aka ɗora musu su uku gaba ɗayansu na 500 ne. Amma da aka sayi tafasan, murna da farin ciki da yaran nan suka shiga, don Allah yaron da zai je ya sayi da tafasa ya isa ya je makaranta? Yaron da sai ya dafa tafasa, uwarsa ta dafa mai tafasa ya je ya sayar, waɗannan yara za su je makaranta? To da aka saye tafasan duka tafasan da suka fita tallan na 500 ne, da aka saye, in kaga murnan da yaran nan suke yi, to nan 500 ɗin shi za su kai ma uwarsu su nemi abin da za su ci. Kuma waɗannan yara suna da gwamna, suna da shugaban ƙasa, suna da wakilai waɗanda ake wakiltansu. Duk grant da aka turo jihar su da kuɗin yaran nan a ciki. Duk grant da aka turo jihar, yaran nan akwai kasonsu a ciki. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna lillahi ibadan iktassahum bin ni'ami limanafi'il ibad yukirruhum fiha ma bazaluha fa idza mana'uha naza'aha minhum fa hawwalaha ila ghairihim. Annabi ya ce inna lillahi ibadan, Allah na da waɗansu bayi daga cikin bayinsa, iktassahum bin ni'ami, da ya keɓance su da waɗansu ni'imomi, sai ya ce limanafi'il ibad, domin amfanin bayinsa. Jama'a mun ji dalilin da yasa aka bakan, an baka ne saboda ka zama wakili akan bayinsa, ka zam mai aiki da dukiyar akan bayinsa. Haka annabi ya ce inna lillahi ibadan, Allah yana da waɗansu bayi, ikhtassahum bin ni'ami, ya keɓance su da waɗansu ni'imomi, su kaɗai ya bawa. Allah me yasa ka ba su? Sai ce limanafi'il ibad, bai ce don bukatarsu ba, ya ce don amfanin bayinsa. Yukirruhum fiha, yana tabbatar da su a cikin waɗannan ni'imomin, ya musu albarka, ma bazaluha, matuƙar suka watsa wannan ni'imar a cikin bayinsa. Fa idza mana uwa, idan suka hana suka riƙe, naza'aha minhum, sai ya cire ni'imar daga hannunsu, fa hawwalaha ila ghairihim, sai ya kuma duba wani daga cikin bayi sai ya danka mishi. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Yanzu annabi ya mana bayani, idan kaga mutum da dukiya ko wata ni'ima, Allah ya bashi ne don amfanin bayinsa. Dukiyar da take hannunka ba don ka biya ma 'ya'yanka makaranta ba ne kawai, har da 'ya'yan al'umma. Dukiyar da take hannunka ba don hidimar rayuwarka ba ce kawai, kai dai an baka dama ka amfana. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ya baka ne don Allah ya baka ne don hidimar bayinsa, don hidimar bayinsa. In ka ɗauka, ka ɗauka makanka. In baka ɗauka ba, za ku haɗu. Limanafi'il ibad, don amfanin bayi, don amfanin bayi. Duk wanda kaga Allah ya keɓance shi da ni'ima, ko likita ne, ai Allah ba ya mishi baiwan ilimin don ya duba kansa da 'ya'yansa ba ne, don ya ba da gudumawa ne a cikin al'umma. Duk wata ni'ima da Allah ya keɓanci wani, annabi ya ce to wannan ni'iman Allah ya baka ne don ka yi hidima wa bayin Allah. Shi kuma Allah ai mun ji tukuicin da zai yi ko? Duk abin da kai kuma za a ninka maka shi ninkin ba ninki. Matsalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Allah ya ce matsalin ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu, suke taimakawa da dukiyoyinsu fi sabilillahi. Allah ya ce kamathali habbatin, kamar ƙwaya ɗaya ce mutum ya shuka, ambatat sab'a sanabil, he ta tsirar da zangarniya bakwai, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, jikin kowace zangarniya sai aka samu ƙwaya 100, kaga 700. To duk alkhairin da kai, na farko dai ba dukiyarka bace, wakilci aka baka. A wakilcin kuma aka ce duk abu ɗaya da kai na alkhairi za a baka 700. Akwai faɗuwa a ciki? Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kowane zangarniya ɗaya ƙwaya 700. Sai ce wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah na ninninkawa ga wanda ya so. Ba daga 700 aka tsaya ba, 700 dai shine asalin rent da kowa yayi infaki za a bashi, amma Allah na ninninkawa akan haka kowane abu guda ɗaya. To wancan da kaji yana cewa ma a gana anni maliya, abin da bai yin ba kenan. Taskance ta yi, taskance ta yi. Saboda haka muna kira ga masu hali, muna kira ga masu hali, ku shiga cikin hidimar al'umma. Abun ya kai iya inda ya kai. Ku shiga hidimar al'umma, ku shiga hidimar al'umma, ku shiga hidimar al'umma. Al'ummar ku tana wani irin rayuwa, al'ummar ku tana wani irin rayuwa mai ɗaga hankali. Wallahi malam, kaga waɗannan jagorori? Wallahi malam, tun a duniya da ka ga yadda rayuwarsu za ta yi. Ai duk wani policy, duk wani policy da ɗan ƙasa ba zai ci abinci a sauƙi ba, polisin banza ne. In dai ɗan ƙasa ba zai iya cin abinci a sauƙi ba, polisin ya zama polisin banza. To su ma rafkana suka yi. Sati mai zuwa insha Allah za mu yi magana kuma akan rafkana a cikin masu mulki. Wani an bashi mulkin bai san me ake yi da shi ba har ya gama. Wallahi wani sai ya je gaban Allah tukunna a fara karanto mishi labarin mulki. Sai kaga shi har ya nema, har ya yi, har ya sauka bai sani ba, yanzu kuma zai kwashe abunda ya girba. Waɗannan mutane ina gaya muku wallahi abin tausayi ne. Wallahi duk wanda shiga wuta bai dame shi babin tausayi ne. Ba dama ka saci kuɗin jama'a ka je Allah ya yafe maka, ba zai yiwu ba. Yanzu waɗannan yara da suke rayuwa haka, waɗannan yara da suke rayuwa, wai zai yafe maka hakkinsu? An ɗauki biliyoyin dukiyansu an baka, ka je kana ka samu a kasa a raba na son zuciya. Kuna gina gidajen da kuke so, kuna shiga motocin da kuke so. Waɗanda aka ba su dukiyarsun suna rayuwa a cikin irin wannan rayuwa. Waye zai yafe maka? Waye zai yafe maka wannan abu? Wannan masifin waye zai yafe maka?